Kuma ya ce wa bil walidaini ihsana, ma'ana wa ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata, ku kyautata, kyautatawa ga iyaye, ku kyautata wa iyaye. Nan kaga wato Ubangiji sai kawo masdari, ma'ana wa bil walidaini ihsanan, dan a daɗa nuna ma muhimmancin abin, wato da girman shi, wato girman lamarin biyayya da iyaye. Sai kaddar wa ahsinu din, yawa ma'ana ku kyautata ga iyaye. Ana nufin a nan iyaye uwa da uba, ai biyayya gare su, a kyautata musu, kar a saba musu, a yi biyayya gare su, a kula da su. Shine kaga a cikin hadisin Bukhari da Muslim, wani yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati, a cikin mutane wa ya fi cancanta da in masa kyakkyawar mu'amala, in masa kyakkyawar kyautatawa? Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya ce ya Rasulullah, summa man, sannan wa? Ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya ce summa man? Ya ce ummuka, mahaifiyarka ne. Sai a na hudun da ya ce summa man, sai ya ce abuka, sannan babanka, saboda mahimmancin mahaifiya. Kuma ‘yan uwa, su fa iyaye, babanka dole kai masa biyayya, baban babanka shi ma babanka ne. Don wasu suna ɗaukan ai babanka shi kaɗai za ka yi masa biyayya. A'a, baban babanka shi ma babanka ne. In ka haɗu da kakanka, yadda za ka yi babanka hisani da kyautata, shi ma kakanka yana kanka, shi ma babansa haka. Daga nan inda za a tafi har zuwa Annabi Adamu, duk wannan zirin iyayenka ne. Mahaifiyarka, babarta mahaifiyarka ce. A yanzu ko a gado in aka ce ba uba, ba kaka ne ke tsaya mazaunin uba ba? In ba uwa, kaka ba zuwa take ta tsaya ba? To uwa kakarka ita ma mahaifiyarka ce, ita ma baba kakarka ita ma mahaifiyarka ce, daga nan har ita tafiya tafiya tafi. Saboda haka duk wannan zirin kai musu ihsani wajibi ne a kanka. Sannan kuma su iyaye, ko da bayan sun rasu, biyayya gare su yana nan a kanka. Ko sun rasu ko ba sa duniyan nan, don kaka ce ai sun rasu, ina. Na farko yi musu addu'a, wannan yana nan wajibi ne a kanka. Yi musu addu'a, yin sadaka ne, ka yi sadaka, Allah ya sanya ladan gare su. Ta ina zaton Sa'ad bin Ubada ne ya zo gurin shugaba yake cewa ya Rasulullah, mahaifiyata ta rasu, a fa ata saddaqu anha, ko ne mata sadaka? Shugaba ya ce na'am, kai mata sadaka. Saboda haka sai ka ɗauki sadaka shikenan, sai ka yi ka ce Allah kai ladan gare ta, duk sai kai mata. Ko kuma yadda muke yi nan wajen, ka karanta kai saukar Qur'ani, Allah ya kai ladan gare su. Ka karanta qul huwallahu 11, Allah ya kai ladan gare su. Yadda nan muke yi, mu karanta qul huwallahu, salatul fati da abubuwa na ko wani abu tasbihi mu karanta, mu ce Allah ya kai ladan gare su, ko hadiya ga shehunan mu, Allah ya kai ladan gare su. Duk wannan sai kai wa iyaye. Tun daga shi can hadisin Abu Dawud, ina tan Amr bin al-As ne, sai ya wasici a jahiliya cewa wato zai yanka raƙuma 100 ya ba da su sadaka, sai bai samu yayi ba. To daga baya ɗansa Abdullahi bin ɗansa shi Abdullahi, shi Amr bin al-As, sai yake tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan haka. Sai shugaba yake cewa law kana abuka musliman, tunda kaga mahaifinsa Asi dan Wa'ila ai kafiri ne, law kana abuka musliman fa taktum anhu, da a ce babanka musulmi ne sai ka yanta wasu, kai yanta bayi, ko kai hajji gare shi, ko kai masa sadaka, to balaga zalika, wannan ladan zai isan masa.
To saboda haka sai kai ta ayyuka na alheri, Ubangiji Allah ya kai ladan ga su iyayenka. Sannan daga cikin ihsani ga iyaye akwai wato zartar da wasicinsu. Abin da suka bari na alkhairi suka kafa shi, to a riƙe musu wannan abu. Sun kafa wani abu, wata makaranta ce sun kafa ta, to riƙe musu. Wani masallaci ne sun gina shi, ko wata zawiya ana aikin alheri, ana lamarin addini, to daga cikin biyayya gare su ka riƙe musu wannan abin da suka bari na alkhairi, shi ma ihsani ne gare su. Sannan daga ciki bibiyar masoyansu, kula da su, shi ma wanne yana daga cikin yin ihsani gare su. Saboda biyayya ga iyaye fa ba ƙaramin al'amari ba ne. Da wuya ka ga mutum ya saba wa iyayensa, wallahi ya yi albarka, ya karanta. Yana daga cikin abin da tun a nan duniya ake gani shine saba wa iyaye. Ya karanta mutum ya saba wa iyayensa, mutum ya ga albarka. Kuma da wuya mutum ya bi iyayensa kaga bai yi albarka ba. Yanzu Shehu Mushehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa yana cewa saboda biyayyar da wa mahaifinsa, iyayensa, ya ce bai fara mallakar wani abu a duniya ba sai da mahaifinsa ya rasu. Amma tun da ya taso ya ce duk abin da ya mallaka ji yake ba nasa ba ne, na mahaifinsa ne. Ko me ya samu zuwa zai kai wa mahaifinsa ya ce, baba gashi, menene a wani abu ne gashi naku ne sai da kai da shi. Duk abin da ya samu an ce na mahaifinsa ne. To dubi kuma irin albarkar da aka yi, dubi irin abin da Allah ya masa. Shi yasa duk wanda ka ga Allah ya masa wani abu na alkhairi na albarka, ka bibiya ya bi iyaye. Shi yasa nake kira ga kaina ga ƴan uwana, wallahi mu kula da iyaye. Allah ba mu ikon kyautata musu.